Duk mutumin da ya yi nasara, Ƙur'ani ya bamu labarinsa, wanda muke buƙatar mai koyi da shi. Haka kuma duk mutumin da bai yi nasara ba, Ƙur'ani ya bamu labarinsa, ba don wani abu ba, don kada mai koyi da irin aikinsa. Ba muna nufin kowane ɗan adam a duniya ba, a'a, muna nufin wanda Allah yake buƙatar mu san labarinsa, kuma labarinsa zai bamu wani amfani. To shi daga lokacin da ka zo ka ce wai kai a matsayinka na ɗan adam kullum so kake ka dinga kulleleniya, wallahi Allah ya ɗora maka wahala. Amma ka yi rayuwarka. Duk mutumin da Allah Ubangiji ya rubuta mutuwa zai, wallahi zai mutu. To kuma ba a buƙatar sa hannunka wajen mutuwarsa. Shi ne suke cewa law sabara al-qatilu lamata al-maqtul. Da mutumin da ya kisa ya yi haƙuri, da wanda aka kashe ya mutu. Domin Allah Ubangiji kafin ya yi komai sai da Allah ya halarci alƙalami, kuma ya umarci alƙalamin ya rubuta duk abin da zai kasance a duniya. To shi sa babu wani abu a duniya da zai kasance face Allah ya rubuta shi. Kai matsayinka na mutum baka sawa abu ya faru, baka sa abu ya ragu. Wallahi hatta aiki na alheri da kake kallo, baka iya kawo aikin alheri ko kuma ka kai wani abin da ya kama da haka. A'a, duk aikin alheri matsalar ka ce kai a matsayinka na mutum, ba wai kai za ka sa abin ya faru ba. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka ci da mutum, to fa ka gane an ce ka ci da mutum ne don ya ci gaba da rayuwa. Allah ya ce ma ja'alnahu jasadan la ya'kuluna ta'am. Wallahi ko baka ci da shi ba sai ya rayu, domin Allah Ubangiji ya rubuta zai rayu zuwa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai ɗauki ransa. To kai kuma da aka umarce ka ka ci da shi, an umarce ka ka ci da shi ne don kai ka samu lada, amma ba don wai kana iya samar masa da rayuwa ko kuma ka hana shi ita wannan rayuwar ba. Idan aka ce akwai aiki na alheri wanda za a yi shi, wallahi daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a yi aiki na alheri, ko ka yi ko ba ka yi ba, wannan aikin alherin sai ya samu. Kan nan kuma ko a yi shi kana rayu, ko a yi shi bayan mutuwarka, ko kuma duk yanda kake kallo, kana kallo ɗin da lafiyarka ko ba lafiyarka, wannan abin wallahi sai ya tabbata. Haka Allah Ubangiji yake al'amuransa. To kai kuma idan ka zo kai za ka yi aikin alherin, kawai lada ake so ka samu. Idan aka ce za a gina masallaci, kai matsayinka na bil'adama kaga ya kamata ka sa gudunmuwa ko wajen gina masallaci, to yanzu lada ne kake so ka samu. Amma ka gane ba kai za ka gina masallacin ba, shi al'amarin na Allah ne. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa masallacin a gina shi, ko kana rayu ko ba ka rayu, ko da dukiyarka ko babu ita. Kai dai matsayinka na bil'adama ka.